Kazan zuwa take
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله.
In ta yi ɗaya
وبعد، uwa, muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙara jan rayuwarmu a muka ga wannan lokaci mai albarka, ba da tsiminmu ba, ba da dabararmu ba, ba da wani iyawanmu ba, a fadalan minhu wa karaman ya mana wannan karamci da mun gode masa. Allah ta'ala ya sa mu ci ribar rayuwar, Allah kuma ya arzurta mu samun guzuri na samun kyakkyawan makwanci a kabari, samun kyakkyawan makoma a gobe kiyama, samun kyakkyawan masauki a gidan aljanna, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu kuwa akan same shi da lizimtan farillan da Allah ta'ala ya farlanta mana, da kuma kulawa da abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana yana so kuma yana son masu yin su, domin duk lokacin da kai ƙoƙari kai abun da Allah ta'ala ke so, to Allah ko zai so ka. Kana yawaitawa, Allah ta'ala yana ƙara faɗaɗa soyayyar shi gare ka har ka zamanto masoyi a wajen Allah, ka so Allah, Allah ta'ala ya so ka. Allah ta'ala ya arzuta mu ci wannan riba. Daga cikin wannan abubuwa akwai matsalan azumin ranar Arfa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ke gaya mana a cikin hadisi ingantacce cewa azumin ranar Arfa, insha Allahu, Allah ta'ala yana kankare ma bawa zunuban shekara da ta wuce da kuma shekara mai shigowa. Wannan fadala ne da Allah ba a kiyasta ta da hankali. Kawai in ka ji irin wannan fadalan, yi ƙoƙari ka ribance ta kuma ka faɗi sami'na wa ata'na, mun ji mun bi mun yarda. So kuma so da haka duk wanda Allah ta'ala ya ba iko to yi ƙoƙari ya azumta. Allah ta'ala ka ba mu iko, ka ba mu lafiya, ka yarda mu azumta, kuma Allah ta'ala in mun yi, Allah ta'ala ka taimake mu ka karɓa, fadalan minka wa karaman ya rabbi. Kuma akwai nafilfili da sahabbai suka rawaita daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma suna da irin nasu fadala. A ciki akwai Sayyidina Abu Huraira ya rawaita nashi hadisi, Sayyidina Ali Abdullah Mas'ud sun rawaita, kuma har an rawaita cewa Manzo sallallahu yana cewa duk wanda ya raya daren idin layya da kuma daren idin azumi da kuma daren nisfu Sha'ban, insha Allah zuciyarsa ba zai mutu ba ranar da zukata suke mutuwa. To cikin nafilin da aka rawaita na yinin Arfa akwai wani Sayyidina Ali da Sayyidina Abdullahi Mas'ud alƙara masu yarda suka rawaita daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce Manzo sallallahu ya ce duk wanda ya yi nafila raka'a biyu ranar Arfa, a kowace raka'a karanta Fatiha marra uku, a kowane marra kuma ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim, in ya kai ƙarshe kuma ya kawo amin. Sannan bayan Fatiha marra uku ɗin nan ya karanta Qul ya ayyuhal kafirun zuwa bakin sura sau uku, sannan ya karanta Qul huwallahu ahad tare da bismillah sau 100. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya ma mala'iku cewa ina shaida muku, haƙiƙa ni Allah mahaliccin bayi, to na gafarta mu wannan bawa zunubansa gaba ɗaya. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah gafarta mana. Kuma Sayyidina Abu Hurairah alƙara masa yarda ya rawaita hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa manzon ya ce wanda ya sallaci nafila a ranar Arfa, nafila.
Raka'a huɗu tsakanin azhar da la'asar, a kowane marra ka karanta Fatiha marra ɗaya, Qul huwallahu ahadun zuwa bakin sura marra 50. Allah ta'ala zai ba shi nau'o'in kala-kala na ladaddaki da kuma ɗaga darajoji a aljanna da kuma aura masa ‘yan matan hurul ini a aljanna da kuma kankare masa zunubai, ga su nan dai kala-kala wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya alƙawarta zai yi irin wannan bawa a harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon yi, ka ba mu lafiyar yi, kuma in mun yi Allah ta'ala ka taimake mu ka karɓa don fadalanka da karamcinka ya Rabbi. Kuma har wa yau sayyidina Abu Umama al-Bahili, Allah ƙara masa yarda, ya rawaita hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Masalan ya ce duk wanda ya yi nafila daren idin layya, ya sallaci nafila raka'a biyu, a kowace raka'a ya karanta Fatiha sau 15, karanta Qul huwallahu ahad zuwa bakin suranta sau 15, karanta Qul a'udhu bi rabbil falaq zuwa bakin sura sau 15, da karanta Qul a'udhu bi rabbin nas sau 15. Kowane raka'a ya samu wannan. Sannan in yi sallama, ya karanta Ayatul Kursi marra uku, ya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau 15. Allah ta'ala zai rubuta sunansa cikin aljanna. Allah kuma zai gafarta masa zunuban ɓoye da na bayyane. Allah kuma zai masa wasu kalan nau'o'i dai na karamawa, ladaddakin hajji da umra da ladan ‘yancin bayi, kuma har ma in mutuwa ya same shi a tsakankanin nan samu darajar shahada. Allah ka azurta mu. Kaga wa'annan abubuwa ne masu sauƙi, kuma ga manya-manyan ladaddaki, ga manya-manyan fadala, saboda al'amarin na mai abun ne Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahu dhul fadl azim. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah kuma ya ba mu ikon yi, kuma mun yi, Allah ta'ala ya taimake mu ya karɓa don fadalan Allah da karamcin Allah, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya uwa, sai mu ƙoƙari mu himmata, mu dage mu yi. Da irin wannan ne ake tsere ma wanda bai samu yayi ba, kuma da irin wannan ne bawa ke ƙara samun kusanci ga Allah. Dama hadisi kursi ya gaya mana: wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na baya gushewa yana neman kusanta zuwa gare ni da nafilfili, ma'ana ibadu wanda ban ɗora masa dole ba, amma shi yaga ina so, to da haka ne mai da hankali yana yi. To bawa bai gushewa haka har Allah ya ce hatta uhibbahu, har in so shi. Kaga ko yanzu Allah ta'ala ya so ka, ai falillahi alhamdu, ka dace. Allah ta'ala ya so mu kuma ya zaɓe mu da irin wa'annan himma, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.